Umar da namar record.
Umar.
Ah, shirya ai.
Shikenan. Rolling.
Aha. Bismillah. Ba ka da matsala ba. Ba ku. Bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko za mu so mu ji sunan malam da masallacin da yake jagoranta.
Sunana Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma nan masallacin Ɗorayi wanda aka fi sani da masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah.
To a mun saurari huɗuba, muna so mu ji a taƙaice wannan huɗubar da aka gabatar a kan me ta kunsa.
To wannan huɗuba da muka yi ta yau ci gaba ne akan huɗubobi biyu da suka gabata, wanda muka yi magana akan gyara al-islah. Yi magana akan muhimmancinsa da kuma gyara cikin sha'anin aƙida da kuma gyara cikin sha'anin ibada, wanda yau muka yi magana akan gyara a cikin sha'anin al'amuran wato ɗabi'u da kyawawan halaye. Wannan shine a dunkule abin da muka yi magana a kansa, da irin abubuwan da ya kamata a lura da su ko matakan da ya kamata a gina gyara akan kyawawan ɗabi'u a kansu.
To wannan matakai da aka ambata na gyaran ɗabi'u da halayya, shin suna kan shugabanni ne ko iyaye ko kuma gaba ɗayansu?
A'a, duk wani wanda yake tarbiya, in an ce mai tarbiya ba ai ba shugaba kaɗai ke tarbiya ba. Uba yana yin tarbiyar 'ya'yansa, uwa tana tarbiyar 'ya'yanta, babban wa yana tarbiyar ƙannansa, malami yana tarbiyar almajiransa, shugaba yana tarbiyar talakawa da suke ƙarƙashinsa. Saboda dukkan wani wanda yake ƙarƙashin wannan mataki na mai tarbiya, to wannan abubuwa sun shafe shi.
To masha Allah, a ƙarshen huɗuba malam ya yi bayani dangane da wannan kwanaki da ake ciki na 10 na farkon Zulhijja. A ciki ya yi magana dangane da ranar Arfa da kuma abin da ya kamata a yi na azumi. Shin akwai wata addu'a keɓantacciya da aka samu wadda ake karantawa a wannan rana?
Babu wata keɓantacciyar addu'a wanda ita ce addu'ar ranar Arfa. A ranar Arfa darajar ta shine rana ce da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar da take magana akan cika shi addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aya ta 3 a cikin suratul Ma'ida ita ce ayar da ta shelanta cewa an cika shi addini, kuma wannan ni'imar Allah ta cika ga wannan al'umma. Sannan ita ce ranar da Allah subhanahu wataala yake yi wa bayansa, musamman waɗanda suka je filin Arfa, yake musu gafara, yake kuma alfahari da su a gurin mala'ikunsa. Sannan kuma aka shar'anta ma waɗanda ba su samu sun je hajji ba su yi azumi don Allah ya gafarta musu. Amma ba wata addu'a ta musamman da aka ce sunanta addu'ar Arfa. In ka ga mutum yana wata addu'a da suna addu'ar Arfa, to wata ƙirƙirarriyar aba ce ba ta da asali. Amma dai mutum ya yi addu'a ya roƙi Allah buƙatunsu, musamman ma kasancewa ya yi azumi a ranar, lokacin shan ruwa lokaci ne da Allah ke karɓar addu'a.
To a ƙarshe akwai bayani dangane da layya da malam ya yi. Shin duk wanda yake da niyyar yin layya, Allah bai hore mai yayi abin layya ba a ranar sallah, shikenan layya ta faɗi, ko kuma akwai ragowar kwanaki da ya kamata in mutum ya sami iko zai iya yi?
Wato kwanakin yanka su ne daga rana ta 10, wato ita ce ranar sallah, sai rana ta 11 daga huɗu alfijir har zuwa faduwar rana, sai kuma rana ta 12 ita ma daga alfijir har zuwa faduwar rana. Waɗannan kwanaki su ne ake cewa kwanakin yanka. Idan rana ta faɗi a rana ta 12 ga watan Zulhijja, to lokacin yankan layya ya ƙare kuma, sai dai kuma ta baɗi.
Allah ya saka da alkhairi malam. Gaskiya TV suna fatan alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara lafiya da imani.
To mu ma muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sa musu lada a cikin abin da suke yi na ƙoƙarin nuna karantar da al'umma addininta da kuma nuna musu abubuwan da ya dace a rayuwarsu.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai tambaya ta ni kuma malam.
To ita ma rikodin da za ka yi?
A ba rikodin zan ba.
To kai sai ka rufe kai. Yawa.
Kamar mutum ne duk da dai ba.